Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗalibai na gida, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Auladun Salihun, wanda ke zuwa muku daga Madrasatu Abi Huraira li Tahfizul Qur'anil Karim. Ɗalibai na gida, kamar dai da kuka gani, yau dai muna tare da Aisha Mustapha ne. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ɗalibai na gida, idan ba ku manta ba dai, a satin da ya gabata dai mun kwana ne a shafi na 12 da shafi kuma na 13, wato darasi na biyu kenan. To a yau insha Allahu za mu tashi muku a darasi na uku. Amma Aisha Mustapha, darasi na ukun nan yana da faɗi, wato yana cike da gwaje-gwaje. To wani irin shawara kike ganin ya kamata ki bamu akan yadda za mu gabatar da shi?
Abin da ya kamata a yi shine kawai a yi shafi na 14. In ya so a haɗuwa na gaba sai a yi shafi na 15.
To shi kenan. To a yau dai bari dai mu fara muku da shafi na 14, wato ƙasan darasi na uku kenan. Darasi na uku dai gashi kamar haka. Aka ce baitun, wato gida, albaitu gidan, kitabun littafi, alkitabu littafin, ƙalamun alƙalami, alƙalamu alƙalamin, jamalun raƙumi, aljamalu raƙumin, alƙalamu maksurun alƙalami karyayye, albabu maftuhun ƙofa buɗaɗɗe, alwaladu jalisun yaro yana zaune, wal mudarrisu waƙifun kuma malami yana tsaye, alkitabu jadidun littafi sabo, wal qalamu qadimun kuma alƙalami tsoho, alhimaru sagirun jaki ƙarami, wal hisanu kabirun da kuma doki babba, alkursiyu maksurun kujeran karyayye ne, almindilu wasikun hankacif mai datti, alma'u baridun ruwa mai sanyi, alƙamaru jamilun wata mai kyau, albaitu qaribun gidan yana kusa, wal masjidu ba'idun kuma masallacin yana nisa, alhajaru saƙilun wato dutsen mai nauyi ne, wal waraqu khafifun kuma fallen takardan mara nauyi ne, allabanu harun wato madara mai zafi, alƙamisu nazifun rigan mai tsafta ne. To kamar yadda kuka ji dai mun yi magana da Aisha Mustapha akan wannan gwaje-gwajen za mu yi su ne a haɗuwa na gaba. To insha Allah haɗuwan mu na gaba za mu yi muku mai wannan maimaicin shi, sannan kuma mu zo mu maku gwaji a kai. To Malama Aisha, na gode da wannan ziyarar da kika mun a yau. Wato ina son ki inga kasancewa tare da ni duk lokacin da zan gabatar da wannan darasi. Ke ma insha Allah zan ga kasancewa tare da ke duk lokacin da zaki gabatar da wannan darasi. To ma'assalam.